Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 37. Yau ma ta kasance ranar wani taron su na group ɗinsu na 'yan kasuwa su shida da suka haɗa kai suke komai a tare. Bayan ta shirya ta fito suka ci karo da Dadi ya shigo yana ta wani murmushin nasara. Ita ma da murmushin akan fuskarta ta kalle shi ta ce, "Nazali Hatu zaki Mudassir Uban Humaida da Hafiz." Wata irin dariya ya yi har da ƙyaƙyatawa sannan ya jinjina kai ya ce, "Albishirinki uwar gida. Goro fari ƙal yana ƙyalƙyali. To na samo mana wata hanyar kawar da Mulaifa cikin sauƙi da rusa ta. Wallahi ina tabbatar miki daga ita har yaran nan nata ƙarshen su ya zo. Daman ni babu wanda ya isa ya ja da ni ya zauna lafiya, ƙarya ne wallahi." Cikin jin wani irin farin ciki, don Allah Alhaji da gaske kake? Ƙwarai kuwa da gaske. Mutumin ya tabbatar min da cewa idan na bashi abin da ya lissafa min to shi kuma ya alƙawarin kawo min su da ransu su duka uku. Kuma ƙarya take yi tana ƙasar nan babu inda ta je. Sannan an sanar mana cewa wani shegen matsiyaci ne ta aura wa Binafar, kuma har shi na ce a haɗa da shi a kawo min wanda na yi alƙawarin ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Me mutumin ya ce ka bashi to? Girgiza kansa ya ce, "A'a, na san halinki in dai akan abin duniya ne. Ina iya faɗa miki ki ce abin da ya nema ya yi yawa. Ni kuma abin da nake gani biyan buƙata ai ya fi dogon buri." Tashi ta da sauri ta nufi waje tana faɗin, "Wannan labari ne mai daɗi kuma in dai akan wannan ne to ka bar shakka ta, domin ni ma na fi son in ba da ko nawa ne muddin dai za a kawo mana su gabanmu. Na tafi sauri nake, sai na dawo mu ƙara tattaunawa. Sai na dawo ma ƙara tattaunawa, ana jira na a yanzu." Tashi ya shige ciki ya cire kayan jikinsa ya shiga wanka, zuciyarsa fes tamkar wanda aka yi wa wani albishir ɗin albarka. Washe gari har ya tashi ya fita masallaci ya dawo bata ko motsa ba, zaunawa ya gefenta hankali yana bayan ya dawo tare da ƙura ido yana kallon ta. Wannan yarinyar ita ɗin a yanzu gaba ɗaya rayuwata ce. Tabbas ta kasance duniyarsa mafi girma da daraja a yanzu. A yanzu gaba ɗaya ji yake ya koma wani ƙaramin yaron da baya gane komai sai ita da kuma abin da ta ce masa. Ta fiye masa komai a rayuwarsa kuma har abada ba zai taɓa iya barin inuwarta ba. A kwana biyun da kawai suka yi tare, idan ya tafi ji yake ba zai iya ɗaukar wani lokacin a wani wuri ba tare da ita ba. Yarinya ce ƙarama amma tana da natsuwa, ta iya magana, tana da kaifin basira da hangen nesan da ko wata babbar mace mai shekaru 50 ba ta da su. Domin ita ce ta tsamo shi daga sarƙafaffen tarkon da ya ɗauka cewa ya riga ya rubta har ƙarshen rayuwarsa. Sai ga wannan yarinya ƙarama da ita ce ta tsaya a kan diga-diganta domin ceton shi bayan mahaifinsa da 'yan uwansa sun cutar da shi, cutarwa mai muni da barin mugun tabon da har ya kwanta daman shi ba zai manta ba. Hajiyarsa da ya ɗauke ta da muhimmancin da bai haɗa ta da kowa ba, wai ita ce ta yi uwa ta yi makarɓiya wurin lalata masa rayuwa. Ta sanya shi a matsanancin ƙunci da baƙin ciki. Haka za ta zauna ta yi ta kuka tana lallashinsa tana cewa ya yi haƙuri da kalar ƙaddararsa, mai yiwuwa rabon auren ne ba shi da shi a duniya, ashe wai ita ce silar rugujewar rayuwarsa. Wallahi idan ya tuna sau dubu mutuwa yake da baƙin ciki da dana sanin zuwa duniyar ta hannunsu. Ina ma a ce a wata al'ummar, a wata ƙabilar ko wata ƙasar ce aka haife shi ba hannun Hajiya ba. Yanda yake ƙaunar ta ko kansa baya ƙauna haka. Idan ta faɗa masa magana ɗaya to ko bata yi masa daɗi ba ya ɗauka, kuma ko a fuska ba za ta fahimci rashin daɗinta ba a wurin shi. Wai amma ita ce silar ƙunci da baƙin cikinsa tsawon shekaru. Ta yaya zai iya haɗa ido da su Labiba? Haƙiƙa ya ji kunya sosai akan wannan abun. Ina ma a ce wannan maganar ba a gabansu ne aka yi ta ba. Ina ma a ce daga shi sai ita ne sai Binafa kawai suka san da wannan. Da har abadan abadina ba zai taɓa bari su ji wannan irin mummunan labarin da ya san cewa ba za su taɓa daina baƙin ciki da kukan takaici ba. Yana jin kunyar wai yanda waɗannan Ƙannen nasa da ya fi ƙaunarsu fiye da komai a duniya za su fuskance shi akan kalmar haƙuri akan abin da ba su da masaniya a kai, kamar yadda shi ma ba shi da masaniyar. Haƙiƙa Hajiya, Alhajinsu, Baba Ustaz da ma sauran danginsu kaf da suka san wannan maganar suka ɓoye masa ita ba su yi masa adalci ba. To shi ɗin wai ina mahaifiyarsa kenan, wace ce ita? Idan har aka ce ta mutu, to ba ta da dangi ko ɗaya na kusa ko na nesa da bai taɓa sanin ko mutum guda ba. Ya san dangin Alhajinsa, ya san dangin Hajiya, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. To shi ina nashi dangin mahaifiyar suke? Idan sau nawa zai tuna maganar nan cewa wai tsawon shekaru da ya shafe a duniya sai yanzu ya san cewa mahaifiyar da ta kawo shi duniya ta rasu, amma bai taɓa sani ba sai yanzu, sai ya ji hankalin shi ya yi mummunan tashi. Menene amfanin rayuwarsa tsawon lokacin nan bai taɓa yin addu'a ko da ta rana ɗaya ce a gare ta ba, ko da da cewa ne Allah ya gafarta mata ya bata aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya faɗa cewa a duk lokacin da ɗan adam ya mutu, gaba ɗaya ayyukansa yankewa suke sai abu uku kawai da za su rage masa a bayan ƙasa, su ne sadakatul jariya da ya yi wacce Allah ya karɓe ta da za ta ci gaba da gudana bayan mutuwarsa, ladar tana kaiwa zuwa gare shi. Sai ilimin da ya bayar ga al'umma ya ci gaba da amfanuwa da wanzuwa, shi ma ladar na kaiwa gare shi. Sai kuma na ukun ya ce alwaladun salih, idan ya bar yaro na gari a duniyar wanda zai riƙa masa addu'a. Sannan ga ayoyin Allah nan a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah ya ce a yi wa iyaye biyayya kuma a yi musu addu'a, musamman idan ya tuna a cikin Suratul Isra'i ayar da ta ce ka sassauta musu fuka-fukan ƙasƙantawa saboda jin ƙai. Sannan ya ce ya Ubangiji ka yi musu rahama ka ji ƙansu kamar yadda suka raine ni sanda nake ƙarami. Ko da a ce tana haihuwar shi ta mutu, ai ta ɗauki zafi da wahala na laulayi da naƙuda har lokacin da ta haife shi, kuma gashi ma a lokacin haihuwar tasa ne ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu ina amfanin rayuwarsa, shekaru 40 da wani abu a duniya amma bai taɓa yi mata addu'a ba. Shi ɗin kwana nawa ne ya rage masa a duniyar? Kaico. Wani irin firgigit na yi cikin tashin hankali na miƙe zaune jin ƙarar sautin kuka a saman kaina. Zaune na gansa a gabana ya sa hannayensa da ya dafe kansa tamkar wanda saƙon mutuwarsa ya riske sa a yanzu. Cikin zafin nama na janyo hannayensa ina jin wani sabon tausayinsa na ƙara yi wa zuciyata murya a raunane na ce, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri yaya Muhammad, ka tuna fa kai musulmi ne wanda ya imani da ƙaddara. Halin da kake ciki yana ɗaga hankalina, yana sa ina jin raɗaɗi da ƙuna a cikin zuciyata. Dukan wata rayuwa tana tafiya ne tare da jarabawa, wanda duk wata dukiya, mulki, talauci ko sarauta wallahi ba su isa su hana abin da ya rubuta maka ya same ka ba. Shin ka ɗauka cewa kai kaɗai ne allon ƙaddara ya taɓa birkitawa haka? Ba kai kaɗai ba ne yaya Muhammad. Daga haka na zuro ƙafafuwa na ƙasa na sauka na je banɗaki na yi alwala na zo na gabatar da sallar asuba. Ina kammalawa ban tsaya doguwar addu'a ba, na miƙe na je na kwanta jikinsa hankali kwance. Hankali na kwance, ka yi haƙuri, idan kana kuka ji nake kamar zuciyata za ta fashe akan ƙunci da takaicin jin cewa na gaza wurin kulawa da kai. Ka riƙa tunawa cewa mutane da yawa a duniya suna cikin jarabawoyin da idan ka ji labarin wani sai ka ji cewa kai duk da haka a aljanna kake. Ka yi haƙuri, Allah da kansa ya ce wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau, kuma sai ya yi haƙurin ya ci riba mai girma. To saboda haka ina so ka yi koyi da masoyinmu, shugabanmu, Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri kuma ka yarda da al'amarin, kuma ka mayar da al'amarinka ga Allah. Insha Allahu ya isar maka. Sannan kai fa ɗin nan jajirtaccen yaya ne kuma uba. Idan baka ƙwarara kanka ba, ta yaya za ka iya ƙwarara waɗanda suka ɗauke ka jigo kuma tsayayyen uba a gare su? Haka na yi ta faɗa masa kalamai masu daɗi da sanyaya rai har Allah ya ɗora ni a kansa na ji ya yi shiru. Muna nan a haka daga ni har shi babu wanda ya sake rintsawa har misalin ƙarfe 7 da wani abu.
Sannan ya miƙe a hankali ya zame ni yana faɗin, "Tashi ki je ki shirya, za mu tafi." Saukowa ne a hankali na wuce ɗakina na yi wanka na fito na mulke jikina da mayukan da ya kawo masu daɗin ƙamshi da sanya natsuwa. Sannan na ɗauko sabuwar bra na buɗe na zaɓa size ɗina na saka. Dama tun da muka iso da na yi wanka na cire wadda na zo da ita, ban sake sakawa ba sai yanzu. Allah na tuba, breast ɗin nawa ma guda nawa ne kawai su akwai su, amma ba lallai ina buƙatar bra ɗin ba tunda ba wani girma ne da su sosai ba, kuma ga su a tsaye. Bayan na saka, na saka pant da wani cotton underskirt mai azabar laushi da kyau, sannan na shirya cikin wata rantsatsiyar abaya sea green wacce ta yi matuƙar amsar jikina. Bayan na kammala na sake buɗe wasu turaruka bayan wanda na buɗe jiya na tuttula su a jikina domin da alama yana masifar son ƙamshi. Ko da yake waye baya son ƙamshi ma a duniyar nan? Amma dai shi ɗin na musamman ne domin turaruka ne wanda ban taɓa sanin ma da akwai su ba a faɗin duniyar nan. Fitowa ne na je na karɓo abin kari na dawo ɗakinsa inda na cin masa. Inda na cin masa shi ma ya shirya cikin manyan kayansa na wani rantsatsen yadi fari ƙal da hula da takalmi. Ya fito shar da shi wanda muna haɗa ido lokaci ɗaya na ji zuciyata ta tsinke. Ba shiri ne ƙasa da kaina domin ba ƙaramin kwarjini ya mini ba sosai haibarsa ta cika idona. Zaunawa na yi a kan sofa wanda da alama zaman yana da nasaba da shigowar da na yi gani na ɗauke da fure. Wani ƙaramin glass table na janyo na ɗora a kai. A hankali na ɗan kalle sa na ce, "Bismillah." Kafin ya yi maganar da ke bakinsa, don da alamar kallon da yake mini yana da ra'ayi, ya sa na miƙa hannu na ɗauki kayan teacup ɗin. Na shanye, sannan na ɗauki spoon na ɗan tsakuri sauce ɗin indomin da aka haɗa ta da nama da kuma veggies na kai bakina. Jin yadda ta yi daɗi ya sa na zage ina ta kaiwa a hankali, wanda tun ɗazun shi ma yana shan tea ɗin da toasted bread yana kallo na. Bayan ya cinye one pieces na toasted bread ɗin, ya ci yam balls ƙwaya biyu, sannan ya ɗauki bottle water ya buɗe ya sha, sannan ya ajiye. Ya kalle ni karon farko ya jinjina kansa ya ɗan murmushi a hankali ya ce, "Thank you." Daga haka ya miƙe ya shiga ban ɗaki, ni ma dai bayan na gama na tashi na fice da kayan. Sannan na koma ɗakina na wanke bakina, na ɗan ƙara gyara hulata da ke ta zamewa, sannan na gyara rolling ɗin da na yi na fito muka haɗe a falo muna nufar hanyar fita, wanda yana gaba ina bayansa har muka isa mota. Nan muka tarar da guard ɗinsa tsaye tamkar wasu saƙaƙai suna ta kwasar gaisuwa da muka fito, sannan suka buɗe mana muka shiga. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu, wanda yana kallon wata 'yar kwamfuta da ke gabansa yana aiki, ni kuma ina kallon waje har muka isa Nigerian Immigration Service VIP Channel. Muna shiga wani ofis muka nufi wani tebur inda aka rubuta VIP Consular Desk, inda muka tarar da wani manajansa na reshen kamfaninsa Golden Pathways da ke nan Abuja, Abdulkarim, wanda suke kira da Mr. Karim, har ya riga mu zuwa yana zaune yana tattaunawa da jami'in. Cike da girmamawa suka gaisa, wanda ni dai ban yi yunƙurin gaishe su ba domin idan akwai buƙatar haka wataƙil da ya ce na gaishe su a fahimtata. Bayan sun gama gaisawa ne ya faɗa mishi cewa an cike application form na e-passport da bayanan biometric, yanzu thumbprint zan yi da kuma ɗaukar hoton fuskata. Ya faɗa masa cewa an biya services fee, sannan ya miƙo masa receipt mai ɗauke da official stamp, sannan ya ce an duba identity document, birth certificate da letter of sponsorship daga Golden Pathways wanda ya nuna dalilin tafiyar na business and residency a Dubai. Na suka ci gaba da tattaunawa. Bayan na gama komai da ake buƙata sai ga wani ya shigo ya miƙa wa Mr. Karim ɗin letter ta authorization daga kamfanin Dubai Branch tare da e-visa confirmation da aka fitar ta hanyar MISA Government Liaison na kamfaninsa na Golden Pathways. Bayan mun kammala muka fito muka je ofishin customers for check-up, wanda a nan ma ready Mr. Karim ya gama komai. Nan aka ba mu wasu takardu muka cike tare, sannan na yi signing shi ma ya yi.
Sai kuma health clearance letter da ya karɓo daga Prestar Clinic a matsayin proof of fitness for traveling. Nan suka sake min general health screening da komai da komai, sannan daga ƙarshe aka ba mu traveling declaration. Bayan mun kammala, sai misalin ƙarfe 2 muka koma gida. Haka muka rayu tsawon wasu kwanaki, yana ta min shirye-shiryen, ni dai iyaka ta ido, sai idan an ce in yi sannan zan yi. Haka muke zaune kamar wasu kurame, domin sai abu ɗaɗɗaya ne yake sa muna yin magana da juna. Amma kuma a tare muke bacci, baya taɓa bari na ni kaɗai, kuma ko zaune muke wani lokacin ya fi son ya ji ni ina cikin jikinsa, ko da kuwa magana ba ta haɗa mu ba. Idan ka ji magana ta, to waya nake da su Ammi, amma shi tunda muka taho ban ga yayi magana a waya ko ta saƙon ɗaya ba. Wannan wayar namba ɗaya ce a cikinta ta Ammi, wanda ban sani ba ko yana da wata wayar daban da yake magana da su Anty Labiba. Yau ma muna tashi bayan mun yi sallah ya shirya ya fito. Ko karyawa bai yi ba, kuma bai dawo gidan ba sai misalin ƙarfe 5 na yamma. Yana shigowa karo na farko kenan da na buɗe baki na ce, "Sannu da zuwa." Jinjina kai sai yana ɗan murmushi ƙasa ƙasa ya ce, "Na bar ki ke ɗaya ko? I'm sorry." Ni ma murmushin na mayar masa cike da ƙarfin hali na ce, "Ya kamata ka ci abinci." Hannuna ya janyo yana faɗin, "Thank you, but I'm sorry, kan hanya muke a yanzu, idan mun samu dama sai mu ci a hanya, yayi miki?" Jinjina kaina ne na ce, "Ba laifi, duk yanda ka yi daidai ne. Ok, to bari in ɗan yi wanka, ke ma idan kina buƙata ki je ki shirya kafin na fito." Girgiza kaina ne na ce, "Ban jima da yin wanka ba, za ka iya zuwa ka fito." Ɗan tsagaitawa ne kaɗan har ya juya, sannan na ce, "Ina so in yi magana da Anty Labiba." Wata irin faɗuwar gaba ya ji lokaci ɗaya jin kalmar sunan Labiba, Labibarsa, ƙanwarsa mai son ganin farin cikinsa. Ita ɗin bayan Hajiyarsa tana da wani irin matsayi ne a zuciyarsa. Tana da matuƙar kirki da hankalin da har abada ba zai daina alfahari da ita ba. A lokacin da ya cika 40 years, ya shirya biki a Dubai inda ya gayyaci kowa da kowa aka yi shagali, sannan ya ba ta kambu award. Ya naɗa ta jakadiyar wanzar da zaman lafiya na kamfaninsa na Golden Pathways Peace Ambassador. A yanzu ko a wanne irin hali take ciki bayan ya baro ta? Yanda za su rinƙa karaya su ji kunya akan al'amarin Hajiya shine abin da baya son gani a rayuwarsa. Ya zai yi idan Labiba ta durƙusa a gabansa da kuka a idonta wai da sunan bashi haƙuri? Kai duniya. Wallahi Hajiya ta cutar da mu, ta rusa mana gida, ta rusa mana farin ciki. Imran, 'yar rigimarsa Nadiya, sannan masoyiyarsa 'yar auta Hairiya. Ya tuna ranar auren da ta tuma ta ɗane bayansa, wai bari ta ƙara shanye daɗin bayan Daddy kafin yaran da Momi Nana za ta haifa musu su yi mata cin layi. Ganin yanda hawaye suka cicciko idonsa ya sa na yi saurin girgiza kaina na ce, "Ka yi haƙuri idan magana ta ba ta maka daɗi ba." Janyo ni yayi a hankali ya kissing forehead ɗina lightly, sannan ya wuce ɗakinsa ya buɗe bedside drawer ya ɗauko wayar da yake magana da su ya kunna ta. Ya cire mata password gaba ɗaya ya miƙa mini, sannan ya juya ya koma ɗaki. Tun da ya miƙo min message suka shiga shigowa ɗaya bayan ɗaya, sun kai guda 30, wanda babu suna gaba ɗaya da na gane a ciki. Ban buɗe ba domin ba hurumina ba ne. Contact na shiga ina neman sunan Labiba, amma kuma ban gani ba. Hakan ya sa dole na haƙura. Ko da ya fito batun ƙarfe 6 ake, hakan ya sa a gaggauce ya kalle ni ya ce, "Za mu iya tafiya?" Jakar hannun nasa na karɓa ina jinjina masa kaina alamar eh. Bayan mun shiga mota mun zauna na miƙa masa wayar ina faɗin, "Ban ga number Aunty Labiba ba." "Ok," abin da ya ce min kenan tare da karɓar wayar ya ajiye ta a gefensa, wanda sai da muka isa airport ɗin ne sannan ya kama hannuna ya sanya wayar ya ce na zauna a motar, yana dawowa yanzu. Bayan ya fita na danna wayar sai na ga an rubuta "My peace" akan wata number, hakan ya sa na danna kiranta wacce da alama ita ce ya kamo mini.
Ringing ɗaya zuwa biyu na ji muryar Anty Labiba cike da kuka ta ce, "Yaya?" Wata irin dokawa ƙirji na yayi, hankali na a tashe na ce, "Anty Labiba." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ita ma ta ce, "Binafa, Binafa, ina yaya?" "Gashi can ya fita yanzu, ina zaune a mota ne ina jiransa, ya ce min yana zuwa yanzu." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta jinjina kai tamkar ina gabanta ta ce, "Okay." Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.